Kakanmu ne tare da ita za su je hayi. Shine da muka tafi sai muka bi ta layin sai ta gan shi. Sai ta ce in je in ci ya bata 500. Da ya ce min ba zai bata ba sai dai ta zo da kanta. Shine sai suka shiga wani gida. Da suka shiga na ga sun daɗe ba su fito ba. Shine da na bi ta cikin gidan sai na ga sun fito a daga wani ɗaki yana kulle cikin ɗakin.
Turƙa shi. Wannan bayanin wata yarinya ne mai suna Hafsat, ya kimanin shekaru 12 zuwa 13 a duniya, wadda ta kwashe kimanin kwanaki 21, wato sati 3 cif rabanta da gidan iyayenta. Ba kuma abin da take yi sai ga ludaya a cikin gari, inda wata ƙungiya da ke aikin samar da tsaro na sa kai ta yi carab ta cafke wannan ƙanƙanuwar yarinya. Sai dai bayan tsawaita bincike, an gano cewa babu abin da wannan yarinya take a gari sai baɗalarta, duk da ƙarancin shekarunta. To sai dai rahotanni na bayyana cewa wannan hali na yarinya fa a nono ta sha. Don kuwa akwai guda daga cikin abokan baɗalar tata da kan yi da ita ya kuma yi da mahaifiyarta a wasu lokuta. Kaico, shirin namu dai ya zanta da wannan ƙanƙanuwar yarinya, ta kuma tsatsage mana bayani abin takaici kamar haka.
Ina ne anguwarku?
Tudun Wada. Na fito ne daga gida tun da sallah ban koma ba.
Tun da sallah?
Eh.
To kina ina tun da sallah?
Idan na je na taso daga Tudun Wada wani gida sai in zo nan hayi. Idan na je wajen waɗansu mutane a bakin dogo suka ban kuɗi sai in dawo nan hayi. Idan dare tai sai in koma can Tudun Wada.
Haka kawai suke baki kuɗi su 'yan bakin dogo?
A'a, suna yin amfani da ni.
Nawa suke baki?
500.
Kamar mutum nawa?
Ɗayan ne shi kaɗai. Sai wani a kasuwan bacci.
Ya sunan shi na bakin dogo?
Jarma.
Jarma.
Eh.
Shi kuma na kasuwan bacci ba?
Goba.
Nawa yake baki shi na kasuwan bacci?
300.
To me kike da wannan kuɗi in kin samu?
Kashewa nake.
Me kike siya?
Idan na je wajen masu awara ina kakkashe kuɗaɗen.
Wajen masu awara?
Eh.
Kina ba mamanki?
A'a.
Amma mamanki ta san kina zuwa?
Eh.
Ya aka yi ta sani?
Ita take aike na wajen ɗayan na bakin dogo na anso mata kuɗi.
An so mata kuɗi?
Eh.
Dama ta san shi?
Eh.
Ya aka yi kika san ta san shi?
Wallahi ban sani ba, ni dai ta ce min ne in je gurin shi na anso mata 500.
To an ce kun taɓa zuwa tare da ita?
Eh, da za mu wuce kasuwa a nan ta nuna min shi.
To da kuka je me ya faru?
Ni dai da tana aike na dai wajen shi na anso kuɗi, kuma muna zuwa bakin dogon tare da ita in ta je siyan ayaba ko lemu.
Shi na bakin dogon wace alaka ke tsakanin su? Dan an ce an taɓa baki riƙon yaro kin riƙe ta shiga wajen shigo?
A'a, ba shi bane, na layin bola ne.
Na layin bola ne?
Eh.
To me ya faru lokacin da kuka je?
Za mu tafi gidan kakanmu ne tare da ita za su je hayi. Shine da muka tafi sai muka bi ta layin sai ta gan shi. Sai ta ce in je in ci ya bata 500. Da ya ce min ba zai bata ba sai dai ta zo da kanta. Shine sai suka shiga wani gida. Da suka shiga na ga sun daɗe ba su fito ba. Shine da na bi ta cikin gidan sai na ga sun fito a daga wani ɗaki yana kulle cikin ɗakin. Da muka je za su tafi hayin mun je gidan kakanmu sai ta ce ba za ta je da ni ba, in koma gida. Shine da na dawo sai ya tsayar da ni, shine ya ce mu je cikin ɗaki. Shine muka shiga.
Me ya faru da ku shiga?
Yin amfani da muka shiga cikin ɗaki.
To me zargin ki da suka shiga da mamanki?
Ya yi kwanciya da ita ne da na ga sun fito daga cikin ɗaki.
Ya aka yi kika san ita ta gaya miki?
A'a, sun daɗe ne a cikin ɗakin.
Turƙa shi. Na san wannan bayani sai ya tada hankalin dukkan wata uwa ko wani uba masu ƙoƙarin ɗora 'ya'yansu a kan shirya. To sai dai mahaifiyar wannan yarinya ta bayyana dalilinta na shiga wannan mummunan hali.
Gaskiya ala gafarta malam, wannan ba shi ne karo na farko ba. Shi ne ce na ansa laifina don ni ba halina ba ne tun tasowa ta. Tun budurci na ba halina ba ne, ban taɓa yi ba.
Ba 'yarki ba ce?
‘Yata ce.
Ke kika haife ta? To kin bayyana cewa akwai ƙarancin kulawa daga wajen mijinki.
Tabbas.
Wanda ake tunanin ma shi ne ya sa ku a cikin wannan hali.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kina riƙe da kanki ne ko shi ke riƙe da ke?
Yana riƙe da mu ta wani ɓangaren ci da sha yana ba mu. Amma wasu abubuwan sai dai ka nema kai ka ne.
Wasu dai na iya ɗaukan wannan a matsayin dalili, a yayin da wasu za su ɗauke shi a matsayin zancen ɓur mara amfani. Hakan ya sa mun lalubo mahaifin wannan yarinya, kana mijin waccan uwa da ake zargin ta sanya ‘yarta a tire tana tallata a gari, shi ma ga bayanin da ya mana.
To ka san halin da iyalinka suke ciki?
To, ba kowane ne zan iya tabbatarwa na sani ba, na san wani, ban san wani ba.
To wani bayani ka samu akan ita wannan yarinya naka da ta bar gida tun sallah?
Ana lokacin da suka zo wani taron hidiman sallah an taru. To daga nan ita uwa sai ta zo mata da wani labarin cewa ai saurayin nata da take so gashi an neme shi, ga halin da yake ciki, ga halin da yake ciki, ba a same shi ba, ana neman shi. To ita kuma wannan tunda ta ji haka nan ta kama ta balle, to tun daga nan ba a ƙara ganin ta ba.
To amma mai ɗakin ka ta zarge ka da rashin kulawa da su, wanda shine ya jefa su cikin halin da suke ciki. Me za ka ce akan wannan zargi?
Eh, gwargwadon iko abinda Allah ya sauwaƙe min nakan yi iya ƙoƙari na. Wanda ban da shi zan ce in Allah ya sauwaƙe min na nemo zan bayar in ce gashi aje.
Kana gani yanzu ba sakacin kulawa ya jefa su cikin wannan hali ba?
To ba zan iya ce a'a ba, tunda abu ne na mutum wanda duk yanda ka so ka ɗau mataki akan mutum, wani abin da ka gaya mai daga wannan tam ya bar shi, wani kuma ko ka gaya mai zai yi watsi da maganar kai zai aikin da ya ga dama.
Dankari yanzu dai mahukunta na nan na ƙoƙarin lalubo hanyar da za a bi don ganin an ɗauki mataki akan irin wannan baɗala da ke faruwa a cikin al'umma, wanda ake ganin shi ke kawo taɓarɓarewar al'amura. Ƙarshen rahoton kenan. Salisu Gwagwada, DITV a cikin.